Ce wannan dan wuta ne, ka nuna shi ka ce wane Allah ya tsine masa, wannan ba aqidar mu ba ne. Fir'auna ma abin da yasa ku ji ana tsine masa, Allah ya tsine masa. Abu Lahab Allah ya tsine masa, shi yasa ake tsine masa. Da sauran waɗanda aka ayyana su aka tsine musu, amma banda su kar ka tsine wa kowa. Balle musulmi da baka san me yayi wa Allah ba, wata an jima da gafarta masa. Yanzu kai ne kake ganin abin da yake ba daidai ba, ka je ka shiga tsakanin waliyin Allah da Allah, ka shiga tsakanin su, kana ga zaka wanye lafiya? Mu so junanmu, mu wanke zukatanmu, mu yi wa junanmu nufin alkhairi. Zan cika da kalma ta ƙarshe ƙwaya ɗaya mai muhimmanci. Tunda nake wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma maganganun malamai, duk fajircin fajiri, duk barnan mai barna, idan baya cin mutuncin mutane, Allah zai bashi cikawa ta gari. Duk barnan mai barna, duk fajircin fajiri, yana zunubai kala-kala, amma fa ba za ka ji ya ci mutuncin wani ba, ba za ka ji ya zagi wani ba. In an zagi wani karewa yake, baya yadda da bakinsa ake cin mutuncin wani. Wallahi ka saurari mutuwansa, wallahi sai kaga mutuwa ne ta yan aljanna. Na biyunsa, duk sallar mutum, duk tsayuwansa a bimbari ko jan sallah ko kai ko aka ba yake kwana, wallahi billahi in juninsa shine ya zagi wancan, ya ci mutuncin wancan, wallahi ku saurari mutuwansa. Duk ibadarsa fa, in dai zagin mutane ne, wallahi ka saurari ran da zai mutu. Imam Ahmad duk cin mutuncinsa da aka yi, bai fito ya ci mutuncin wanda suka ci mutuncinsa ba, sai dai ya kare nasa kaɗai. Da aka addabe shi aka yawa, ya ce a'a, ku yi haƙuri, liqa'una yawmul janaiz, za mu haɗu a ranar jana'iza, a bari mu mutu. Astaghfirullah. Wannan su ne waliyan Allah. Sai aka ce aka bibiyi duk makiya Imam Ahmad da suke cin mutuncinsa, duk aka bibiye su, sai aka samu sun mutu, ba a san ma sun mutu ba. Amma ranar mutuwan Imam Ahmad sai da aka rasa inda za a sa su tsinke saboda cikan mutane, saboda bai shiga haƙƙin mutane ba, bai ci mutuncin mutane ba, bai zagi mutane ba. Yanzu a masallaci za a zauna, za a iya zauna a masallaci, temple ce ta gulma. A gaba karatun Qur'ani waje ne na cin mutunci. Ina za mu shiga? Mu ne da zato a zukatanmu, mu ne da zato wa Allah, mu ne da zato wa shugabanninmu, uwa uba mu ne zato wa malamanmu da suke karantar da mu. Wannan wace irin al'umma ce? Za mu gama da ita, za mu gama da duniya lafiya? Allah zai bar mu ita zama lafiya? Kullun jarabawa. An gama da Boko Haram, ba a kammala da ita ba, bandit ya fito, banditry ɗin nan suka fito, ba a gama da su ba, aka shiga wani, ba a gama da su ba, an shiga wani, tsadan kaya, ba a gama da su ba, yanzu an shiga na subsidy, ba a gama da su ba, za a shiga na waye. Duk tsiyar mu ne take haifarwa. Kasashen da suka ci gaba har biredi akwai subsidy, har biredi. Amma mun haɗa kai mun kashe kasan, tare da mu aka kashe kasan, saboda munan zaton mu, saboda zuciyar mu mara kyau, ba ma wanke ta. Yanzu ga wata masifa da ta shigo, shine na haɗa kanmu mu musulman mu yi faɗa tsakanin mu. Da safen nan na kira Professor Makari, Allah ya ƙara masa daraja. Nace Professor, dukkan mu mu haɗu mu ji tsoron Allah. A ɓangaren ku dole a samu wani zaman da za a ke haɗuwa. Professor ya yi min maganganu da nace na ga wani clip naka da ka zo waɗanda suke taɓa Ahlus sunna kai musu tatas, kace kuma ba ma tare da wannan. Ya dace kowa kuma ya fito ya yi wa mutane tatas a lokacin da aka taɓa aƙidar mu. Kace wannan ba aƙidar mu ne zaka zagi wani, ba aƙidar mu ne za a ci mutunci. Professor ya ce wannan fa tunatarwa ce babba da ya dace mu yi ta tunatar da juna.